شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
So barkanmu da dawowa. Kamar kullum, shirin Sirrin Ramadan yakan fara ne da karatun Alkur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حليمة أنس ودلي، سأقرأ القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum, shirin namu zai tafi ne kai tsaye zuwa maudu'in namu na yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tattauna nasiha akan maudu'i illolin zunubi ga ibada da kuma azumi. Na farko, za mu fara ga illolin da zunubi yake yi wa ibada. Illa ta farko, akwai rage karbuwar ibadan da kanta. Shi zunubi idan ana aikata shi, yana yin illa ga ibada wurin tauye mata karɓa, wurin tauye karɓanta, yana rage mata daraja wurin karɓa. Wanda ƙarƙashin wannan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin." Wannan ayar tana nuna mana lallai Allah yana karɓa ne daga masu taƙawa, masu tsoronsa. Kenan idan mutum yana aikata zunubi, wannan alama ce ta babu tsoron Allah tare da shi, wanda wannan zunubin, wannan rashin tsoron Allah shine zai ja har ba za a karɓa ibadarsa ba. Abu na biyu, akwai rashin daɗin, tana cire daɗin ibada ma ita kanta zunubi. Zunubi idan yayi yawa yana cire ma mutum daɗin ibada. Wannan ƙarƙashin wannan shine zaka ga idan mutum yana yawan saɓon Allah, to Allah duk lokacin da ya saɓo sai a sa a ɗiga masa wani ɗigo baƙi a saman zuciyarsa, wanda ɗigon nan idan ya yi yawa sai ya haifar da Duhu ma zuciyar. Yanzu wannan duhun shine wata rana sai ya wayi gari mutum baya sha'awar karanta Alkur'ani, baya sha'awar sallah, duk wani aikin alkhairi sai ya riƙa mishi nauyi. Sai illa na biyu kenan da zunubi yake yi ga ibada. Sai abu na uku, zunubi yana hana karɓar addu'a. Ƙarƙashin wannan akwai mutumin da Annabi ya ambata shi, wanda ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, amma me ya faru? Abin da yake ci haramun ne, abin da yake sha haramun ne, sannan har tufan da yake sawa ma haramun ce, ta haramun ne. To wannan zunubin haram ɗin da yake aikatawa, sai Annabi a ƙarshe yake cewa fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai amsa masa yana zunubin cin haram? To wannan ƙarƙashin ibada kenan. Abu na gaba, illolin da zunubi yake yi ga azumi. Illa na farko shine zunubi zai rage lada, kuma ƙarshe ya ɓata aikin azumin gaba ɗaya. Ladan azumi yana rushe shi. Ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wataƙila mai azumi ba shi da komai a ƙarshen azuminsa sai wannan azumin nashi da yunwa da ƙishirwa da ya sha. Kenan babu lada. Wannan zunuban da ya aikata, ƙila ƙarya, ƙila wani gulma, ƙila wasu abubuwa, wannan ƙananan ƙananan zunuban da ake aikatawa suna iya jawowa su lalata ladan azumi gabaki ɗaya. Sai abu na biyu, zunubi yana sanya azumi ya zama na zahiri kaɗai. Kenan mutum zai yi ta azumi, ya ta azumi, yana tunanin yana azumi, in dai yana aikata sabo, ƙarshe azumin shi zai tashi kwanko, babu komai, babu lada. Wannan shine wanda Annabi yake magana, yake cewa duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar aikata ƙarya ba, to Allah baya buƙatar ma ya bar cin abinci, ya bar shan abin sha, wai dan zai yi azumi. A'a, kawai ya ci gaba da yi saboda bai bar ƙarya ba. Kenan ƙarya, zunubin ƙarya yana lalata gabaki ɗaya azumi. Sai abu na gaba, zunubi yana kawo rashin tasirin tarbiyya. A ƙarƙashin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma inda yake magana kan azumi yake cewa kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. A ƙarshe sai ce la'allakum tattaqun. Ai wannan tarbiyyar ta tsoro, ta takawa, in dai mutum ya azumi to zai same ta. To kenan mutum kuma da zai samu takawa yana buƙatar ya nisanci zunubi. Mai zunubi baya samun takawa. To wannan zunubi zai nisanta mutum da samun takawan nan. Kenan aka ce tabbas za a ji tsoron Allah, to shi ya fita daga cikin wa'annan mutane. Daga ƙarshe, zunubi yana nisanta mutum daga kusanci da Allah. Maimakon ibada ta kusantar ga mutum da Allah, azumi ya zama ya mutum ya kusanci Allah, sai ya zama sakamakon zunubi da yake aikatawa sai ya zama ya nisanta da Allah. A ƙarshe, maganin wannan, mutum ya zama yana tuba kuma yana gaskiya, mutum ya yawaita istighfari, mutum ya nisanci abokanai na banza, mutum ya yawaita karatun Alkur'ani wanda shine ma mafi falalan ibada da ake a cikin azumi. Sannan kuma mutum ya rinka yi wa kanshi hisabi. Wannan shine zai sa ya rage wasu abubuwa da za su rushe mishi aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallonmu da saurare. Yanzu kuma za mu karɓi wannan sako, a dakace mu.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa. Ku buɗe Moniepoint, kowa ya buɗe zai more.
Jama'a, kuna buƙatar yin amfani da asusun ajiya na banki cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata?
To ku tabbatar kun mallaki asusun ajiya na Moniepoint.
Bankin Moniepoint ya shahara wajen biyan buƙatun abokan hulɗarsa, domin kuwa Moniepoint ne kaɗai zaka iya ajiye kuɗinka ba tare da fargabar masu damfara ba, don kai ne kaɗai ke da alaƙa da asusunka. Muna buɗe personal account da zaka iya amfani da shi har ma ka buɗe wa iyalanka.
A bankin Moniepoint muna buɗe business.
Account domin kasuwanci mai tsafta da kwanciyar hankali ga dukkan 'yan kasuwa.
Bugu da ƙari, muna ba da POS ga masu ƙanana da matsakaitan kasuwanci.
POS wanda baya makalar da kuɗi ko ba da kowane irin matsala ga abokanan kasuwanci.
Ba mu tsaya a nan ba, muna ba da katin cire kuɗi wato ATM ga masu personal account da business account wanda za ka iya amfani da shi a ko'ina a faɗin duniya.
A don haka ku garzaya ofishinmu da ke kusa da ku a ko'ina a faɗin Najeriya domin mallakar asusun ajiya na Moniepoint domin biyan bukatun ku.
Ga masu bukata a buɗe musu asusun ajiya ko su mallaki katin cire kuɗi na ATM ko POS machine, za ku iya samun mu a layi mai lamba 14 IBB Road, Mahuta, da ke kusa da National Eye Center, Kaduna.
Ko kuma ku kira mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08032399001 ko kuma 09022242533.
Za kuma ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook mai suna Kabiru Abdullahi ko TikTok @KabiruAbdullahi, sai kuma Instagram @KabiruAbdullahi.
Kada ku bari a baku labari, domin kuwa bankin Moniepoint shine zaɓi na gari a gare ku wajen samun kwanciyar hankali a hada-hadar kasuwanci.
Bankin Moniepoint ya gagara duk mai gasa. In sauƙin caji ne ko saurin aikawa.
So madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu ɗalibai za su karanto mana kaɗan daga abin da ya samu, ko me wa'innan ɗalibai suke ɗauke da shi. Bismillah.
اسمي فاطمة أحمد يوسف.
اسمي حفصة بنت هارون.
الحديث الأول.
Hadisi na farko.
في فضل الصلاة على النبي.
A cikin falalar yi wa Annabi salati.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce.
من صلى عليه صلاة.
Duk wanda ya yi wa Annabi salati guda ɗaya.
صلى الله عليه بها عشرا.
Allah zai masa salati so 10.
رواه مسلم.
Haka Muslim ya rawaito.
To masu kallon mu da saurare, duka duka a nan shirin namu na Sirrin Ramadan na yau ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Dalib Muhammad da na gabatar da shirin nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،